Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hadib nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hajiya Lanti ta dawo. Inna take ta mamaki inda ta ja ta tana ba ta labarin abin da ya faru. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sosai nake ta faman tafa hannu tana salallami da jajantawa Hajiya Lanti da ke matsar hawaye tuna azabar da ta sha a gidan yari. Sai da ta gama 'yan hawayenta sannan ta sake duban Inna Asabe. Yanzu abin da ya kawo ni garin nan akan yaran da na ɗiba ne a tahiyar da na yi. Dan na san iyayensu hankalinsu a tashe yake. Na fara zuwa nan wajen ki ne don na ji ko yarinyar gidan nan ta dawo ita kafin na je sauran gidajen su ma na ji ya ake ciki. Dan na can gidan hajiyar da nake kai ma yaran a Katsina, na iske wai ta tashi Saudiya shekara 2 kenan. Dan wage-wage na ta fara ganin su Sa'a har yanzu suna ɗaki tare da Karima. Dan tuni na mata fito tuni ta same su ƙasa-ƙasa ta mai da muryarta. Ta ce ta dawo tun bayan mako 3 da tafiyar ku ai. Cikin zumuɗi da jin daɗi Hajiya ta ce, kai Allah na gode maka. Baki na ta taɓe tana gyara zama. To ai baki sani ba. Da ɗan ƙunshinta ta dawo mana. Ni kuma a sanadinsa na kaɗa ta ta bi duniya, yanzu haka an ce tana birnin Iko ta kama ɗaki. Kina nufin ciki ta zo da shi Asabe? Ƙwarai da gaskiya Hajiya Lanti, dan ciki ma har ya fito duniya ta sani kafin na sa ta barin garin nan bayan na rufe bakin tambaɗaɗɗiyar gudun kar ta tona mana asiri. Dan na kiɗima duniyar nan cewa yawon ta zubar ta tafi shine ta dawo da ɗan kunshinta. To kuma ke ban ji dawowarki ba, shi yasa ne hakan. Amma Asabe, kar ki ce komai Hajiya Lanti, dan ke ma kin san komai akan tsanar diyar nan da nai. Kin ga can wajen ta nuni da ƙasan turmin su na daka, a can na binne tsiyar. Kin san Malam Kallamu shine ya mana aikin na rufe bakin kowane shege har abada kuma babu mai ji. Ke ma na faɗa miki ne dan na san abokiyar cin mushi ce. Ke ma kuma ba za ki rufe mini komai a rayuwarki ba, shi yasa. Haka ne Asabe, amma ni abin da ya ban mamaki ma, a ina yarinyar nan ta samu ciki to? Ko dai da shi ta tafi dama. Dan inda na kai ta ba wata harkar banza ake ba, in ba dai bayan bari na ta samu wajen aikin ba, a can komai ya faru. Su dai suka sani Lanti, ni dai tunda na kada ta kuma bakin kowa ya rufe, me damuwa ta? Matsala ta kawai tafiyar malam. A dalilin barin ta gida shi ma ya tafi, amma ina ji a jikina shi ma ya kusa dawowa gare ni. Ban gane ba, yi min ƙarin bayani. Babu musu Inna ta shiga bata labarin komai tana matsar hawaye, dan tana son baba so mai yawa. Dan ita ma bata san adadin sanda take mai a rayuwarta ba. Sa'ada ke laɓe a bayan su tana jin komai ta sharce hawayen da fitowarta fara haɗa wuta ba su ji tahowarta ba, suna ta zancen su shine ta zo ta laɓe a bayan su. Kamar bata ji ba ta fara haɗa wutar da za ta ɗora wa yayi Karima ruwan wanka kamar yadda Innan ta ce, tana ƙoƙarin aza garwar wankar makwabta suka fara shigowa 'yan barka da ganin kwakwaf. Dan sai yanzu labarin dawowar Karima gida ya fara zuwa kunnuwansu. Daga haka hirarta da Hajiya Lanti ta watsi. Tashi Hajiya Lantin ta yi ma ta tafi bayan ta je ta ga bebin ita ma. Dan mutane sai kallonta suke tunda ita ba ɓoyayya bace a garin. Dama ta yi dillanci kafin fara ɗaukar yara tana kaiwa aikatau birni. Ta tafi ne ranta makale da zancen Inna akan cikin Zinnira. Ita kan wahalar da ta ci a rayuwa ya sa ta yi nadama. Ta nuna ma Inna tana tare da ita ne kawai don ta samu bakin zaren da za ta taimaki Zinnira. Dole ne sai ta koma Katsina ta binciko ainihin gaskiya abin da ya faru da 'yar mutane, ko za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Yanzu haka ma za ta je sauran ƙauyukan da ta ɗauko waɗancan yaran ne don ta ji su kuma yaya suke, ta kuma nemi gafarar iyayen nasu. Fitar Inna da Hajiya Lanti ta sa Sa'a kuka sosai a yinin yau.
Saboda 'yan barka da ke ta shigowa yasa take ta ƙoƙarin dannewa har dare ya rufa. Saboda ƙudurin da ke ranta yasa yau ta yi shirin kwana a gidan nasu. Bata kwanta ba kuwa har wajen 11 da 'yan barka suka gama shigowa. Tinene ta dawo gidan. Kallonta kawai Sa'a ta yi ta watsar, don ko ufan bata ce mata ba akan daga ina ta fito ko ina ta je. Tunda dama zancen nata yawon a gari Tinene yawon dare ne can ta iya shi. Amma ko fa an faɗa ma inna sai ta karyata ta ce an mace ne na sharri dan ba a ƙaunar ta. Sai da ta ga Tinene ta kwanta sannan ta fito kamar za ta yi ban ɗaki. Ta windo ta leƙa ɗakin na ta ga duk sun yi bacci, ita da Karima da jaririyar. Kanta tsaye wajen turmin sussukar hatsinsu da inna ta nuna ma Hajiya Lanti ta nufa. Da tuna ranar da ta ji tana tuna ranar da ta jika wajen da ruwa don ƙasar ta yi laushi. Ai kuwa an dace, don tana ture turmin ta fara tona fatanya. A hankali tana addu'a, cikin sa Allah ya bata damar tone ƙasar sosai har ta kai ga abin da take buƙata. Wata ƙaramar kwanon tasa ta tono, jikinta har rawa yake, ta ajiye shi gefe, ta maida ƙasan wajen ta rufe, ta ɗebo busasshiyar ƙasa ta zuba, sannan ta maida turmin ta ɗauka. Sannan ta maida turmin ta ɗauki tasar ta je ta ɓoye akan sai da safe za ta yi abin da ya dace. Daga haka ta koma ɗaki cike da damuwa da tashin hankali ta kwanta. Bacci barawo shine kawai ya sace Sa'a a wannan daren, amma ba wai dan tana jin za ta iya yin shi ba. Kuka ta sha sosai da tausayin ‘yar uwarta Zinnira da ta ji inna tana cewa wai tana Legas yanzu tana zaman kanta. Wannan kalma ta tsaya mata a rai, ita ce kuma take ƙara rura wutar tashin hankalinta akan zancen fiye da da. A London, halin da Zinnira take ciki na zazzaɓi ya hana ta sakewa da yi wata magana a gidan. Duk da kuwa Hajiya Iya da ta ji komai akan kaddarar Zinnira, ita da Babba da ke a nan Najeriya zukatansu ba su huta da sakawa da kwancewa akan Little ba. Haka ma AK, duk da bai san komai game da Zinnira ba, shi nashi tunanin akan kamanninsa da Little ɗin suka tsaya da kuma damuwar Fara. Dan yana son matarsa bai kuma son shigarta a cikin tashin hankali. Ya je can gidan domin lallashinta ya kuma fahimtar da ita gaskiyar zancen, ta ƙi yarda su haɗu, sai ma kulle kanta da ta yi a ɗaki. Dan lallaɓa tan da suka shi da mama dan ya sanar mata komai ita ma, amma fara da ke ta kwasar kuka ta ki buɗewa, sai ma jiyo ta suka yi tana fashe-fashen abubuwa. Tana tabbatar masa cewar ta tsane shi, ba kuma za ta sake zaman aure da shi ba, ya je ya zauna da karuwar da ta haifa mishi ɗan. Ita ta haƙura da shi. Duk da kalamanta na masa zafi a rai, haka ya danne su ya ci gaba da lallashinta daga inda suke tsaye a bakin ƙofa, dan ya san tana da hujjar yin hakan. Sai dai matsalar ta da ta kasa kwantar da hankalinta ta ji da bakinsa sam saboda rashin hankalinta. Duk yanda suke so ta saurare su ta ki, haka ne ba ma mama haushi ta ce tafiyarsa kawai, idan ta ga dama ta fasa gidan tunda ita bata san lallashi ba. Ba dan ya so ba ya baro gidan ya dawo gida. Ko da ya shigo bai nemi kowa ba, ɗakinsa ya shige, kansa na sara mishi tsabar ciwo da yake mishi. Wanka yayo ko zai ji sassauci. Yana niyyar kwanciya kiran Babba ya shigo masa ba tare da tunanin komai ba ya ɗaga suka gaisa. Me ke faruwa na ji muryarka haka? Babba ya faɗa daga can jin yanda yake ɗin ke magana da ƙyar. Babba, kaina ne ke ciwo, ya bashi amsa murya a raunane. Allah ya ƙara afuwa, sai ka daure ka sha magani. Dan zama da ciwo babu daɗi. Dama na kira ka ne mu yi wata magana, amma tunda na ji baka da lafiya, ma yi daga baya, ka sha magani ka kwanta. Babu damuwa Baffa, mu yi maganar kawai, dan sai an jima nake son shan maganin, yanzu lokacin sallah ya kusa a nan. Dan jin Baffa daga can, dan shi ma dai maganar cin ransa take yi. Ya fi buƙatar su yi ta yanzu ko zai samu sassauci a ran shi. Ya sauke numfashi da cewa to shikenan, hakan ma yayi Abdulmutallab. Babba ya kira ainihin sunan shi, hakan yasa yake ƙara nutsuwa, gaban shi na faɗuwa. Dan ya tabbatar maganar mai girma ce tunda har Babba ya kira sunan shi na ainihi. Cikin sake bayyanar da natsuwarsa ya amsa masa. Babba ya ci gaba da faɗin, Abdulmutallab, magana ce mai mahimmanci ta sa ni kira ka, kuma ina son ka faɗa min gaskiya kamar yadda na san ka.
Gaskiyar da zaka faɗa min ce za ta sa ni fahimce ka kuma ne maka uzuri. Insha Allah Baffa, za ka samu kowace irin gaskiya ce daga gare ni in har na sani. To alhamdulillahi. Akwai yaro da ranar gwaggonka ta zo da shi wanda na tabbatar ba zai yiwu ka manta da shi ba. Tunda yanzu in nake sanarwar matarka ta gama rikici a kansa saboda ganin shi. I Baffa, ban manta ba, ya amsa mashi gaban shi na faɗuwa ba tare da ya san dalili ba. Baffa shi ma cikin ƙarfin hali yake magana na ci gaba da faɗin. Abdulmuɗallab, kafin yau zuciyata ce kawai ke min kai kawo akan kamanninka da yaron. Amma zuwa yau da na ji wane ne yaron ya sa ni cikin tashin hankali da damuwar abin da ke raina ke raya mun. Da farko ɗaukar Hauwa'u ce ta haife sa, sai dai a yau suka tabbatar min da cewa Zinnira ce ta haife shi. Zinnira? AK ya haɗa sunan Zinnira da ƙyar, zuciyarsa na wani irin ƙara kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Tsabar kaɗuwar jin zancen da ya fito daga bakin babban nashi. Tabbas Zinnira Abdulmutallab, sai dai ita ma ba yin kanta ba ne, kaddarar ta ce hakan. Zan baka ainihin tarihin rayuwar yarinyar domin ka fahimci ainihin yadda zancen yake kafin mu kai inda nake buƙata. Tamkar yake na gaban babba ya shiga gyaɗa masa kai da ke ƙara ƙarfin sarawa tamkar zai buɗe. Babba da duk yake jiyo yanda yake sauke ajiyar zuciya jajjera. A jajjere ya fara bashi labarin rayuwar Zinira tun daga zaman maman Sadiq a gidansa har haihuwarta da barowarta da ta zuwa maganar cikin litir da har yanzu babu wanda ya san waye ma Zinira shi. Ita kuma tambayar duniya ta ce bata san komai a kai ba. Abdulmutallab, ban taɓa zargin ka da aikata barna makamancin haka ba, sai dai zuciyata ta gagara nutsuwa akan kamannin yaron nan da kai, musamman a yau da na ji ainihin tarihin samuwarsa. Na haka a matsayina na mahaifinka, don Allah ina roƙonka ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani. Ko da a ce da ganganci ka aikata, zan fahimce ka. Ka ji tsoron Allah, mu tausaya ma rayuwar yarinyar nan. Dan kai ma kana da ƙanne ga su nan cike da gidan nan. Sannan uba za ka zama wata rana, na tabbata ba za ka so hakan ta kasance a kansu ba. Na baka dama ka je ka yi tunani daga nan zuwa gobe in Allah ya kai mu. Na barka lafiya. Babba ya katse wayar ba tare da ya jira cewar AK da gaba ɗaya yake jin duniyar na juya mishi. Barowar AK gidan su mama bai fi da mintuna 20 ba ta iso daga ƙasar China. Dan har ga Allah zancen fara ya matuƙar gigita ta akan wai Abdulmutallab ya haihu da wata a waje har ma ta ga ɗan. Tsabar tashin hankalin da ta shigo ko gama abin da ya kai ta bata ba ta dawo da zancen dan zancen waya ba zai gamsar da ita ba. Gara a zo a yi kuru-kuru. Maganar da ta fara ta je sa ta buɗe ɗakin da ta maida kace-kace da fashe-fashe. Rungume ta mama ta yi tana lallashi, ita ko kuka take kamar za ta shiɗe. Duk ta fita a hayyacinta. Ko tsayawa ta ji ta bakin mama da ke son mata bayani ba ta yi ba, ta kama hannun Fara suka fito. Sanin halinta ya sa mama ita ma biyo su don ba ta son uwarta ta je da ita ta zubar da sauran mutuncinta a idon mahaifiyar Kabir, wato Hajiya Iya, ko don darajar 'ya'yan da ke a tsakani. Hajiya Iya duk suna a ɗaki suka dinga jin kwala kiran sunan Abdulmutallab da mamma take yi kamar za ta fasa gidan. Babu shiri duk suka fito har Zinnira da ke barcin wahala don zazzaɓin nata bai gama sakinta ba. Duk da jikinta babu zafi sosai yanzu. Cikin ɗan baccin da ya fara fusgarsa na kiɗimar kalaman babba da yake ta bita a zuciyarsa da ƙwaƙwalwa yake jiyo muryar mamma na kwala mashi kira. A hankali ya buɗe idonsa suka yi masa matuƙar nauyi, ya yunkura da ƙyar ya tashi zaune. Jin kamar muryar ta tana kusanto ɗakinsa ya saka shi zira kafafuwansa ƙasa ya sako daga gadon gabaki ɗaya domin neman rigarsa. Dan daga shi sai boxer a jikinsa. Jallabiya samu ya saka sannan ya nufi ƙofar ya buɗe hannunsa dafa da kansa da ke sara mishi. Mamma da Fara na neman danna kai a ɗakin mama da ta karaso gurin kusan a tare da Hajiya Iya ta riko mata hannu tana girgiza kanta tana mata magana da idanuwa akan ta kama kanta. Mama tamkar uwa ce a gare su don ita ce babbar yayarsu, ta kuma riƙe girmanta a gare su. Sai dai a yau mamma ba ta jin za ta iya controlling ɗin kanta wajen yi mata biyayya. Za ta yi magana Hajiya Iya da ta kicin kicin da fuska, nan al'amarin Fara ya fara ba ta haushi ta katse ta. Lafiya kuwa Hindatu, irin wannan kwala kira haka? Ta maganar da mata kallo ɗaya ta maida kan Eke da ke dafa da kansa yana kallon su kawai. Mama ce ta saurin cewa lafiya lau Hajiya, mun same ku lafiya a ƙarfin jiki.
Ba fa lafiya ba Adda, ni ma kin san ni ba ɓoye-ɓoye na iya ba. Mamma ta faɗa kafin Hajiya Iya ta amsa gaisuwar mama. Kai Hajiya Iya ta ɗan girgiza don ta fahimci halin Fara da na mamma suna kamanceceniya. To Allah ya kyauta, Hajiya Iya ta faɗa tana nufar eke. A arzike mamma ta ce, Hajiya zai kyauta ne idan na ji a inda wannan mara mutuncin ya samo ɗa. Auren da kuke kirarin masa ne aka yi masa a ɓoye ban sani ba, ko kuwa a waje ya samu ɗa ɗan gaba da Fatiya. Cikin sauri mama ta riƙe hannun mamma ranta a ɓaci ta ce, Hindatu, wani kam yaushe zaki san kin girma ne? Wani irin kalamai ne haka masu tsauri akan yaro? Hawaye ne suka ɓallewa mamma. Adda ya kike so na yi? Ke ma kin san halin Abdulmutallab, idan ba tauri ne masa yanzu ba, yanzu zai maida ni sakara. Tunda huɗubar ubansa ta fara saka shi gani na a banza. Yo in ba a banza yake gani na ba, yanzu a ina ya samo ɗa saboda Allah? Na rantse da Allah a wannan karan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba zan taɓa yarda a raba ni da yaro na ba. An ce ba a ƙaunata, to ai sai a bar ni da ɗana ko, tunda ni na haife shi. Amma sai a yi ta bita da ƙulli a kan me? To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.